Da sake magana akan Nijar sai mun zazzage mishi buhun rashin mutunci. Ƙasa ba ta yi ƙasa ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dan Allah kar kai comment. Saurara, bari bidiyon ya kai ƙarshe, daga ba sai kai comment. Nagode. Duk ɗan Najeriya da sake magana akan Nijar sai mun zazzage mishi buhun rashin mutunci. Ƙasa ba ta yi ƙasa ba. Ai wallahi yaya jagado, 'yan Najeriya ba waɗanda suka rena kamar mu 'yan Nijar. Dole ne mu yi ta zage su saman social media. Shi ɗaya zai sa mu hidda reni tsakaninmu. Ai kuna ku mai sauƙi na, ni tsakanina da ɗan Najeriya sai dai in babbaka shi. Ina ganin shi Nijar sai na yanka shi, ƙona shi zan yi. Mu za su zaga kuma su zo ƙasar mu wasa. Ai daga yau sai yau ba ɗan Najeriya da ya isa ya zo Nijar wasan kwaikwayo ba mu yanka shi ba. Ehe, ƙasar mu ƙasar mu ta, mu 'yan kishin ƙasa na, muna kishin ƙasar mu. Kai, dalla kuma shi. 'Yan Najeriya ne kuke zagi, 'yan uwan naku. Alhaji, ka bari in gaya musu gaskiya, 'yan Najeriya sun rena mu. Da Allah rufe bakinka. 'Yan Najeriya duka ne suka yi zagin? Dan mutum guda ya zagi shine sai ku tashi gaba ɗaya kuna jin kuna zagin mutane. Yanzu kun kyauta? Kuna da tarihi tsakanin Nijar da Najeriya? Da Nijar da Najeriya, Hassan ne da Usaini fa ƴan uwan juna ne, wa da ƙane. Kasuwanci ya haɗa mu, auratayya, musuluncin mu, yaren mu guda. Duka ƴan arewa ya ba ku da tarihi tsakanin Nijar da Najeriya ba? Ku tai ku bincika, ɗan Fodiyo ɗan ina ne, daga ina ya fito ya koma Najeriya? Duk kun manta da wannan tarihi, ku zo kuna ta zage-zage, kuna cin junanku. Kai kuma na dawo gare ka a babbake. Kai mai babbaka ko ɗan Najeriya idan ya shigo Nijar sai ka ƙone shi ka babbake. To ka ƙona ga su can. Ashe kai ina ganin ka mai hankali, baka da hankali, baka da mutunci, baka san darajar kanka ba, kana da mantuwa. Duk gudunmuwar da 'yan Najeriya suka baku kun manta. Nan ƙasar ku wata 4 da suka gabata da aka yi juyin mulki, ƙungiyar sai da yawo wadda ake ce ma ECOWAS da turanci tare da Faransa ta rantsa da Allah sai ta kama ƙasar ku hari, an yi yaƙi, a yi tashin hankali a cikin ƙasar ku, a kashe mutane bila adadi, ba san wa za a kashe, da mata da yara, kowa sai an kashe cikin wannan yaƙin. 'Yan Najeriya, manya-manyan ministoci daga ƙasar Najeriya suka ce ba zai taɓa yiwuwa ba. Malumman addini da sarakai da 'yan uwa da dama, addinai, ƙungiyar addinai da izala da ɗariƙa har da shi'a sun haɗe wuri ɗaya don su ba ƙasar ku Nijar gudunmuwa. Duk ka manta, ka babbaka shi, ka babbaka tun da baku da hankali. Dan mutum guda ɗaya ya zo ya zage-zage shine kuma yanzu ku za ku tashi gaba ɗaya kuna wani zage-zage. Ku je ku babbake Najeriya ta ku koyi kara jama'a. Kara tana da daɗi, ku yi musu kara ko ba ku yi komai ba. Waɗannan mutanen da suka yi wancan al'amarin ya kamata ku yi musu kara. Allah ya ba ƙasashen mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ku dawo taitayin ku, shashashun banza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da rata ci gida. Kai, ni dai daga yau sai ba zan sake zagin ɗan Najeriya ba, duk abin da zai haɗa ni da shi. Daga yau sai yau, la hawla wala quwwata. Ashe ma ƴan uwana na ban sani ba.
Jama'a masu kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Talata, 10 ga watan Disamba na shekara ta 2024. Shirin da za mu soma da sanar da ku cewa wasu ƙwararrun masana da suka fito daga ƙasashen nan guda uku mambobin ƙungiyar AES, wato ƙasashen Burkina Faso, Mali da kuma Niger, sun fara wani taro a ranar yau ɗin nan a nan birnin Yamai, inda suke tattaunawa akan magana shige da ficen jama'a da dukiyoyinsu tsakanin ƙasashen guda uku mambobin ƙungiyar ta AES. A ƙarshe dai ana sa ran mahalarta wannan taro za su ba da ƙwararren shawarwari da za a ba ministocin waɗannan ƙasashen guda uku yayin taron da za su yi nan gaba domin daddale wannan magana, ma'ana a ɗau mataki na dindindin wanda zai kawo sauƙi wajen shige da ficen jama'a da dukiyoyinsu tsakanin ƙasashen mambobin ƙungiyar AES, ma'ana ƙasashen Mali, Burkina Faso da kuma Jamhuriyar Niger. Ministan kasuwanci Asuman Saidu tare da babban magajin garin birnin Yamai, Colonel Suman Abubakar Garanke, sun gana da 'yan kasuwa yau da safe a nan birnin Yamai din. Babban manufar wannan ganawa ita ce tattaunawa akan matsalar kai wanda maye-mayen motocin dakon kaya ke yi a cikin birnin Yamai, wanda a ƙarshe dai an gano da cewa yana haddasa cunkoso, wanda ba shakka babban matsala ce ga tafiyar da zirga-zirga. Ga dai ƙarin bayanin da ministan kasuwancin Asuman Saidun ya yi wa jama'a lokacin da aka buɗa wannan zaman taro.
Akwai farkoki biyu da akwai na hanyar wajen Torodi, akwai guda kuma na aéroport. Nan cikin ku akwai masu transport na ɗaukar kaya, akwai masu transport na essence, akwai masu transport na itace. Don ya kamata sai a diba a gani cikin wannan tsarin da ke da kwai, ƙaƙana ya kamata a yi shi ku cikin da abin ba za shi kawo muku cikas ba cikin aiki da ake nan ana yau da gobe, kuma ya zama Su kuma waɗanda ake ma aka ɗaukan ma wannan ake kuwa bisa su, ya zama su kuma suna samun daɗi, suna tahiya, suna kai da kawowa yanda vraiment cikin kariya. Don shi ne yanzu muke so za mu ba da magana, sai waɗanda sun ka san da akwai wata proposition suke iya yi, sai su yi magana. Saboda mi? Saboda ita mesure wannan ɗauka ta za a yi, bayan da za a yi na sai an ɗauke ta. Kenan duk wani abu da kun san yake iya kawo wa gyara ciki, wanda mutane za a yin shi ba cikin ya kawo muku cikas ba cikin kasuwancin ku da na yau da gobe, sai ku yi magana a gai. In abu ne wanda yake a sa ciki na a samu a yi shi da kyau saboda kowa ya ji daɗin abun, shine za a yi mai. Amma a tabbatar da ita mesure wannan ta lahiyar kowa ce. Abu na wanda yake mun samu experience da yawa ciki, an gani da gyara shi ba ɓata ba ne, saboda in an kai dibi nesa sai a ga abin da an ka gyara yanzu sai ga yi amfani a gaba, tunda wani abu ba a sani ba amma sai shi zo. Don cikin kiyaye na ake.
To kowane sakamako aka cimma ƙarshen taron tsakanin ministan da kuma su 'yan kasuwan? Ga amsa daga bakin shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa ta ƙasa, cewa da Alhaji Sama'ila Mai Aya.
Lalle a taƙaice abin da mun ka tsaida bisa gare su, mun yarda da dukkan matakan da za a ɗauka, amma matakai guda na waɗanda mun ka ce musu waɗanda 'yan an ka ɗauke su za su kawo mana matsala a matsayin mu na 'yan kasuwa, kuma za su kama consommateur matsala. Don saboda mi? Saboda sun kwatanta cewar adiya kwatanta cewa akwai ɓangare guda biyu wanda za a iya hiddawa, wanda za a sabke kaya ana ɗaukowa da ƙananan motoci ana shigowa cikin magazoji na cikin gari. Mun nuna mai cewa waɗannan 'yan aka yin su za su kawo matsala ƙwarai da gaske. Da yan za su ka larantikin ma shigowa da abinci za su kashi. Na biyu kuma za su kawo tsada hauhau abinci. Kenan su da kansu a halin yanzu ba sun yanke na ba, sun kace za su ga yadda za su yi duka sandikoki su ba da mutum guda a zamana a tattamna a hiddo proposition guda wanda za a kai musu a ɗauki matakai bisa gare shi, don saboda a ga kowa an yi abi daidai ruwa daidai tsaki, yadda kowa abin zai tahiya daidai ba tare da ya kama matsala ba, tunda su da kansu ma ba su son a kawo abin da zai kawo matsala.
A wani fanni kuma, duk da a fannin harkokin kasuwancin, mu sanar da ku cewa ana ci gaba da kasuwar baje kolin kayayyakin hannu kira ɗiya mata Safem da ake yi a nan birnin Yamai. Ranar yau da safe, ministar yawon buɗe ido da ayyukan hannu, Madam Sofian Agaisha, ta zagaya tare da wasu mambobin gwamnati inda ake gudanar da wannan kasuwar baje kolin domin su je su ga abin da ke faruwa, su kuma tattauna da su jama'a mutane waɗanda suka kai kayayyakin nasu, ta yadda za su ji irin ra'ayoyinsu ko kuma su ji irin shawarwari daga wajensu domin inganta wannan tsari da hukumomin ƙasar nan suka fito da shi yau da 'yan shekaru don bunƙasa magana ayyukan hannu. Ga ƙarin bayanin da ita kanta ministar Gaisha ta yi wa manema labarai jim kaɗan bayan sun kammala waɗannan ziyarce-ziyarcen.
Haɗin kai da gare mu tsakanin mu ministrori, saboda in kun diba kun gani akwai minister na urbanism, akwai minister na communication, akwai minister ta education da kuma equipment. Duka sun zo don saboda su gwada cewa shi aikin minister guda na duka kowane minister ne. Sun zo su gani, su kawo gudunmawansu saboda ci gaba da kuma tsarin aikin da muke nan muna yi da lekadar na Safem. To kiran da a gare mu shine ga jama'a duka na Niger na kuma na nan gani Niamey, muna nema a gare su su zo su gani kayan da aka kawo da kuma su kama ma mata cikin aikin ga da suke, don saboda shi wanga salon na mata ne saboda mata. Kenan ya kamata tsakaninmu ya zamanto an ce kowa ya kawo gudun matan shi. Kuma ina nema ga mata duka na gararruka na kusan Niamey, ba Niamey ba kaɗai, ko da Dosso ko Tillabéri, duka su zo su gani, saboda kwana 10 ne za su samu lokacin su zo kuma su zo su ga abin da ake nan gayi.
A ranar yau ne aka miƙa tukuici ga 'yan jarida waɗanda suka shiga takara ko kwamɓala dangane da buga rahotanni game da magana hakkin ɗan adam, tsarin da ƙungiyar 'yan jarida masu magana akan kare hakkin jama'a suka fito da ita domin ƙara ma 'yan jaridan ƙwazo ko kuma ƙwarin gwiwa dangane da aikin da suke yi. Ta haka ne mai ba ministan sadarwa shawara, Madam Elen Aika, ta jagoranci shagulgulan da aka yi wajen miƙa Waɗannan tukuicin da farko dai a fannin abin da ya shafi rahoto na tele, Nafisa Badamasi tana gidan talabijin Télé Sahel ita ce ta lashe, ma'ana ta samu tukuici na farko, inda ta buga wani rahoto akan matsala da 'ya'yan mata waɗanda suke ayyuka a cikin gidaje ke fuskanta ta fannin samun ilimi ingantacce. Wannan rahoto ba shakka ya yi armashi ƙwarai da gaske, wanda ya ja hankalin alkalai suka bata lambar tukuicin na farko. A ɓangaren jarida ta rubuce-rubuce kuma, Farida Ibrahim ta jaridar gwamnati Sahel ita ce ta lashe ta samu tukuici na farko game da wani labari ta rubuta akan musgunawar da wasu mata ke yi ma mazan aurensu a cikin gidajen aure. Sannan a ɓangaren rediyo kuma, Fadel Alu na rediyo Fara'a da ke Gaya shine ya lashe ya samu tukuici na farko dangane da rahoton da ya wallafa a cikin wannan tsari na ita wannan kwambala ko kuma takara ta buga rahoto dangance da magana hakkin bil adama. To masu kallon sauraron mu, da wannan bayanin muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fatan alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe, inda Bizo Abubakar zai zo muku da wani sabon shirin. Sai an ji muku.